To Hajiya Naja'atu Muhammad, me zaki ce dangane da wannan gamsuwa da majalisar koli ta tsoffin shugaban ƙasa ta ce ta yi wa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu?
To na farko dai ai by chance ba ne aka ce ba wanda ije daga Buhari sai Jonathan. Me yasa Janar Abdulsalam bai je? Me yasa Janar Obasanjo bai je ba? Me yasa Janar Gowon bai je ba? Saboda waɗannan mutane ne sun san halin da ƙasar take ciki. Shi Buhari me isa ya je? Me isa kuma ya rattaba hannu akan cewar abin da ake daidai ne? Saboda daga kansa aka fara. Daga kan Jonathan taɓarɓarewar arzikin ƙasa da tsaron ƙasa ya fara. Ya kai halin ƙaƙa na kai. Wato waɗannan su biyun da suka je su ne suka fara kashe ƙasar, abin da Tinubu kawai yake binne ta ne. Sai dai wani ikon Allah. Yaya za a yi a lokacin da kashi 90 daga cikin 100 na al'ummar Najeriya sun shiga halin ƙaƙa na kayi za ku zo ku ce daidai ne? A lokacin da a Najeriya ba a taɓa ganin irin zanga-zangar da aka gani ba a wannan karan. Dan me aka yi ta? Yunwa, halin ƙaƙa na kayi. Kuma aka sa 'yan sanda suka yi kan mai uwa da wabi, suka karkashe mutane ba gaira ba dalili akan sun fito neman hakkinsu da abin da kundin tsarin mulki ya yarda a yi. To wai amma duk da wannan wai ku zo ku ce komai daidai ne, kuna cewa Tinubu abin da yake daidai ne, ƙasa tana zaune lafiya.
Wataƙila ko sun hango abin da sauran 'yan Najeriya ba su hango ba ne.
Me suka hango? A'a, ai maganar ita ce su ba sa cikin yunwa, 'ya'yansu ba sa cikin yunwa. Su sojojin ƙasa su suke tsaro, ba ƙasa suke tsaro ba. Shi ne kawai. Saboda haka ɓannar da taɓargazar da zaluncin da suka yi ya janyo wa 'yan ƙasa wannan bala'in. To su suna ganin kamar sun tsira, ƙarya suke. Duk abin da ka shuka sai ka girbe shi, kuma lokaci ne sai sun girbe shi.
Wato a taƙaice waɗannan shugabanni ba su san halin da talakan Najeriya ke ciki ba wannan lokaci.
E to ai baka sani ba. Idan dai kana zalunci, ai baka ganin ciwo da zafin abin da kake zalunta. Kai jin daɗinka shine kawai jini da tsoka al'umma ita ce hanyar jin daɗinka. To in ita ce hanyar jin daɗinka, ai ba za ka damu ba, bare ka fahimta, bare ka ce a daina.
Ta yaya za su fahimci halin da jama'a ke ciki domin su yi gyara?
A'a, ai ba za su gyara ba. Lokacin da za su gyara ai ya wuce. Tinubu ne kila zai iya gyara, amma ba abin da zai yi sai da niyya. Inda yana da niyya, da lokacin da 'yan ummar ƙasa suka fito suka nuna masa a zahiri ga halin da suke ciki, da ya yi ƙoƙari ya canza, amma kaga bai ma damu ba, bai ma yi magana akai ba, bai ma nuna ya san an yi wani abu ba.
To ina mafita kenan, Hajiya?
Mafita ita ce guda, 'yan Najeriya su ci gaba da cewa ba su yarda ba. Don 'yanci ba na rago ba ne. Ba wanda zai baka hakkinka da tumasanci da ƙarya, ba zai yiwu ba, da tsoro ba zai taɓa yiwuwa ba. 'Yanci ba na rago ba ne. Saboda haka 'yan Najeriya su ci gaba da cewa ba su yarda ba. Don dukiyarsu ce, hakkinsu ce, ba don kowa ake mulki ba. Ana mulki ne saboda al'ummar ƙasa. Dukiyar ƙasa ba ta shugaban ƙasa ba ce, ba ta gwamna ba ce, ba ta sanata ba ce, ta al'ummar ƙasa ce. Saboda haka al'ummar ƙasa suna da iko ko da yaushe su fito su ce a bamu dukiyarmu. In ka ba wa mutane subsidy, duk duniya ba inda ba a tallafi. America na san suna tallafi ma na abinci. Saboda haka in ka yi tallafi da kuɗaɗe na, ka tallafa min da kuɗaɗe na, ba wani abu kai min na burgewa ba.
Hajiya Naja'atu Muhammad, mun gode sosai.